Maka aiki ba a yankinka. Hanyar garin ka gata nan, Jingir ko Federe ko Fuskan Mata, dukkan ta gata nan. Wallahi tallahi, wanda ke tafiya a kafa ma sai ya fi ka jin daɗi, balantana kai da kake mota. Wallahi wanda yake tafiya a kafa sai ya fi ka sauri in dai a wannan hanyar ne. Wai saboda kin Allah ka zo kana talla saboda wani son zuciya. To wai Muslim Muslim ɗin nan, wai mu kaɗai ne musulmai? Sannan da kake magana Muslim Muslim ɗin nan, a Najeriya da Qur'ani take amfani ko kuma da hadisi? Da constitution take amfani fa. Da Allah ku daina raina mutane hankali fa. An waye fa, 2026 muke fa. Matasa, ku waye fa, ku waye, kowa ya buɗe idonsa fa. A daina yaudarar mu da sigar addini fa. In za a zo a ajiye maganar addini gefe, a zo a mana abin da ya kamata, a zo a mana abin da ya kamata. Addini ne Allah ne ai. Mu dinga yin abu kamar na son zuciya, kamar mu kaɗai ne a duniya. Haba, sai mu dinga magana wani Muslim Muslim, kamar ya Muslim Muslim. Najeriya musulmai ne gaba ɗaya Najeriya ne. Su kuma Kiristan su kuma su ce me? Ba tare abu ba abokanan zaman mu ba ne gaba ɗaya. Akwai wanda bai da addini ma gaba ɗaya. Kai, a cikin garin Kano nan ma akwai Bahaushen da yake Hausa raɗau, wanda ba ma guje ne ma, baya jin ma, ba bai da addini. Shi kuma ka ce mishi me? Shi ba ɗan Najeriya ba ne? A'a, Muslim Muslim, wani irin abu ne wannan? Da Allah da Annabi, mutanen arewa, za mu waye, mu waye, mu daina biye wa'annan malaman. Da Allah, 'yan raraka, 'yan kwaram, da Allah ba ma yin su. Ce can idan za su je su yi abin su, je can su je su tsaya su yi abin su, amma ba mu buƙatar su a jihar Kano. Mu ma muna da malamai fiye da yadda suke tunani, su ma sun sani, ba sai an gaya musu ba. Yana maganar Muslim Muslim, hanyar garinsa ba iya yin kwalta ba, tana nan a ragargaje, amma ka zo kana tallan mutumin da kasancewa bai maka adalci ba, bai maka aiki ba a yankinka. Hanyar garinka ga ta nan, Jingir ko Federe ko Fuskan Mata, dukkan ta ga ta nan. Wallahi tallahi, wanda ke tafiya a kafa ma sai ya fi ka jin daɗi, balantana kai da kake mota. Wallahi wanda yake tafiya a kafa sai ya fi ka sauri in dai a wannan hanyar ne. Wai saboda kin Allah ka zo kana talla saboda wani son zuciya. To wai Muslim Muslim ɗin nan, wai mu kaɗai ne musulmai? Sannan da kake magana Muslim Muslim ɗin nan, a Najeriya da Qur'ani take amfani ko kuma da hadisi? Da constitution take amfani fa. Da Allah ku daina raina mutane hankali fa. An waye fa, 2026 muke fa. Matasa, ku waye fa, ku waye. Ha, ni abun ne yana bani mamaki. Me yake bani mamaki? Wai sai ka ji mutane suna cewa a an zagi malamin addini, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Dan Allah dan Annabi mu dawo hankalinmu. Dan Allah dan Annabi mu dawo hankalinmu, mu yi abu da idon basira. Wani malami aka zaga? Ba goyon bayan mawaƙi nake ko wani maroƙi ba, ba na goyon bayan ɗaya daga ciki, amma ku dinga bambance min malami. In kuna magana an zagi wani Ali Isa Pantami ne a baya, a Ali Isa Pantami mai da'awa a da wanda muka san shi kenan, amma a yanzu Honorable Garbati ne. Dan duk abin da ya faɗa ya against a lokacin da yake da'awarsa, ba abin da Allah bai jarabce shi akan shi ba. Sannan mun gani. Sannan kuma me kuke magana cewa wai malami, malami, malami? Me malami ne wai? In malamin nan ya hau, shin zai canja constitution ɗin Gombe ne ko kuma zai canza constitution ɗin Najeriya ne? Me yasa muke yaudarar kanmu ne? Ba fa kawo kitabu, ba fa Qur'ani zai amfani da shi ko hadisi ba, a'a, da wannan constitution ɗin zai amfani, kuma kuke kira shi da matsayin malami? Da Allah dan Annabi mu waye, ya kamata mu waye, mu ajiye addini gefe, mu ajiye siyasa gefe. In za ka yi siyasa, ka zo ka yi siyasar ka, ba magana wani harkar addini a ciki. Sannan abu na biyu kuma, da Allah mai girma gwamnan jihar Kano, da Allah da Annabi ka daina ɗauko mana wannan tarkacen da suke kiran Muslim Muslim ɗin nan, kana kawo mana su garin mu. Tsakani da Allah ba ma buƙatar irin wa'annan. Muna da malamai na Allah wanda suna nan a garin Kano, wanda ko in ba sa iya cewa in suka ɗaga hannu suka roki Allah kuma sai Allah ya amsa, wanda ba su fito sun nuna.
In ba za ka yi Triple R ba, bai kamata ka yi maganan mu ba ma. Ka ƙyale mu mi sabgan mu, saboda tsaya gaya muku, ba a gama Triple R da izinin Allah yana biya mutum biyu umara. Kuma darajar Triple R ɗin ne yasa zan samu kuɗin in biya umara. Bari in ɓare gyaɗa. Lokaci ne na damina. Gyaɗa sabuwa ta shigo. Gyaɗa daɗi man ɗo. To jama'a, salamu alaikum. Kun gane ni dai, ‘yar autan nan ce dai. Ita ce Hauwa Garba. Na zo in yi bayani akan Triple R Kannywood. Eh, jam'iyyar APC. Mai tsintsiya fa, tsintsiya alheri. Kin san duk inda aka tsintsiya, za ka ji an ce suna da yawa maɗaurinsu ɗaya. Tsintsiya alheri. Abin da ya sa na ce zan zo in yi magana, saboda na ga mutane, haba 'yan Kannywood.
Muna tare, uwa ɗaya uba ɗaya, gida ɗaya. Bawan Allah nan Dauda Kahutu Rarara, sarkin mawaƙan ƙasar Hausa, kuma datta na waƙa. Ka san tunda ake datta Shata ne dai. Tunda aka yi Shata datta, an ƙara yin wani datta, to ga datta Rarara. Allah ya kawo mana shi, kuma shi zaƙaƙuri ne, mai alheri, mai imani. Ba don imanin shi ba, ba zai haɗa wannan ƙungiyar ba. Waccan ma da ya haɗa, shigo shigo ba zurfi aka yi mai ta rinka tangal tangal. Shine da ya gane, ya girgije, ya tace, ya watsar. Ya ce kuma idan ka gyara halinka ka dawo. Kuma wasu suka gyara halayensu suka dawo. Aka zo aka iba kuma ake yi da su. Ha ba 'yan Kannywood. Me ya zafi haka? Wannan ya ce nga, wannan ya ce nga, kuma mutumin na haka yake daɗa yi baya haka. Ai sai ku bari, hassada babu kyau, mu haɗa kawunanmu. In ba za ka yi Triple R ba, bai kamata ka yi maganan mu ba ma. Ka ƙyale mu mu sabgan mu. Ba mu ce ka zo dole ba, ba mu ce ka shiga dole ba. Mu da muka shiga ba a ce mu yi dole ba. Mu muka yi niyya muka shiga muka ce za mu yi dole. Dan Allah dan Annabi mu daina hassada. Ba ta kai mutum ko ina. Kun ga dai irin hassada. Kuna ta hassada, mu muna ƙara ci gaba. Motoci yaɗuwa suke, dala dala na ƙaruwa. Daga yau ku dinga ce mana Auta Mai Arziki a cikin Triple R. Saboda tsaya in gaya muku, ba a gama Triple R da izinin Allah yana biya mutum biyu umara. Kuma darajar Triple R ɗin ne yasa zan samu kuɗin in biya umara. Mutum biyu zan ba su sadaka umara insha Allahu. Rarara, ka huta, ka zauna lafiya. Muna nan mune maka yaƙi, duk wanda ya taɓa ka za mu taɓa shi. Ai kai mai ƙaunar Kannywood ce. Mutanen da wa'anda suke ciki ba su da abin da za su yi, ba aikin, an daina kiransu, ka jawo su, ka zauna da su. Aka zo suka zo suka ce za su yi wannan Triple R, ka ce a yi. Aka yi. Yanzu ko duk wanda ka kawo Triple R godewa yake, godiya yake Rarara. Allah ya saka maka da alkhairi, ya raba ka da hajiya lafiya. Masu mugun baki kansu yake karewa tunda baka tanka ba. Ni kaina ko zagi na akai ba na rama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka zagi mutum naka ka zaga, in ka zagi iyayen wani naka ka zaga. To me za mu tsaya mu rama? Muna cikin arziki dumu dumu, daloli na sauka. Kuma wallahi yan Kannywood dukanku kuma gashi a APC kuke, wa kuma kuke zuwa kuna kai, inna lillahi, ni ban taɓa ganin wannan taɓargazar ba. Wannan rayuwa Allah ka shirye mu. Saboda haka ni ɗin nan ‘yar Auta, akwai yaro na guda ɗaya, Kilishin Laure, in Allah da shi ma sai na kawo shi Triple R. Wallahi zan kai shi wajen Lawan Ahmed ko wajen Ɗan Sumal, kaji jagora na kenan, ko wajen Musa Mai Sana'a, ko wajen Tijjani Asase, ko wajen Aminu Afandat. Wallahi kun ga wa'annan mutanen da na lissafa da wajen Bifa. Na rantse da Allah da Annabi mutanen nan mun gode Allah. Allah ya saka musu da alkhairi. Suna ta tiritiri da mu, da ɗana S Fulani shi ma suna ta tiritiri da mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Ni fa ba zan daina faɗi ba, ‘yan Kannywood kun ga. He, har na so macen da riguna Triple R kenan, Kannywood ra ra ra. Na ce ra ra ra. Taho taho Rarara, Allah yake tsaya maka. Ya tsaya maka, ya tsaya komai naka, kuma kake aikin alkhairi, Allah ya biya ka. Ba duniya ba har aljanna. Aisha Humaira, Allah ya saka miki da alkhairi. Ka ga mace wadda ba ta baƙin ciki. Can gida da ita da ‘yan uwanta matan Rarara an zauna lafiya, nan waje ta zo ta riƙe ‘ya'yan Rarara irin mu. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya kawo tagwaye. Allah ya sa, ni wallahi fata nake in ce an samu. Allah ya dando in yi reno, Allah ya na yi reno. Allah ya saka da alkhairi. Na gode. To mutanen Kano, kowa ya fito sai ka yi Triple R ko kai waye.
In ba kai ba sai ka yi. In ba kai Triple R ba fa, ka sani kana cikin APC daga sama har ƙasa, Bola Ahmed Asiwaju da Kashi Shatima. Dolen ka sai ka yi. In ba shi ba, waye zai shugaban ƙasan? Ka auna duk waɗanda suke neman takarar shugaban ƙasan, ku auna wane ne? Babu. Allah ne ya bashi, Allah zai ƙara bashi. Kuma mu muna roƙo Allah ya bashi. Kuma wannan matsatsalin da ake ta fama na Najeriya, Allah zai tankwarar da su. A ci gaba da addu'a a gani mana, a daina zagin babba a gani mana. Sai Allah ya tankwarar da su, a girgije, a dawo zama daidai. Haka ne. Amma kun zagi shugaba, dole ku ga abu. Allah ya saka da alkhairi.